To jama'a, assalamu alaikum. Barkanku da kasancewa tare da mu a wannan lokaci. Sannan kuma barkanku da kasancewa tare da mu a tasha mai albarka, tashar Arewa Blog TV 24. Gagarumin harin da aka kai shi a garin Maraɗi, maƙota ga Nijar, bisa yadda wani limami ya rasa ransa kuma ya rasa ran iyalinsa. Hakan ne yasa 'yan bindiga, wato ko 'yan Boko Haram, suka kai harin da ba su taɓa kai shi ba a Nijar. Wannan abun ya ƙona wa Abdurrahman Tchiani rai, sannan kuma ya tashi hankali ga Abdurrahman Tchiani, shugaban ƙasar Nijar ɗin. Wannan dalilin ne yasa Abdurrahman Tchiani ya fito ya magantu, ya ce duk wanda aka gane da sa hannunsa ko kuma da ɗaurin gindinsa a wannan harin da aka kai na Boko Haram a cikin garin Nijar, ya ce to kowane zai ɗanɗana kuɗarsa. Ku tsaya ku ji abubuwan da suka fito daga bakin 'yan Boko Haram tun a kwanakin baya. Sun faɗa wa limamin kuma sun faɗa wa Nijar za su shigo, amma ba za su gaya musu ran da za su bayyana ba. Kawai sai dai su ji saukarsu, amma ba su gaya musu zuwansu ba. Wannan dalilin ne yasa Abdurrahman Tchiani ya fito ya faɗi wasu abubuwa a yanzu yanzu masu zafi kuma na ƙarshe, bisa yadda ya tura saƙo da bidiyo mai zafi ga 'yan Boko Haram ɗin da suka shigo Nijar ɗin. To mai saurare, idan yanzu ka shigo tasha mai albarka, ku ci gaba da yi mana subscribing, kana ku danna mana alamar ƙararrawa da zarar mun ɗora, domin tashar Arewa Blog TV ta ku ci, mu ma ta mu ci. Charlie ya fito ya faɗi wasu abubuwa masu zafi, har yake gaya wa 'yan Boko Haram, yake cewa yana tunanin ba su san Nijar ba, sannan kuma ba su san wace ƙasa ce Nijar ba. Har yake musu nuni kuma yake musu wasu abubuwa ga Najeriya, ake ce musu Nijar fa ba Najeriya ba ce ba, sannan kuma Najeriya ba Nijar ba ce. Abubuwan da suka fito daga bakin Charlie kenan. Wannan abin da ya faɗa hakan ne yasa Bola Ahmed Tinubu ya hasala, ransa ya ɓaci, har ya fara gaya wa Charlie wa'annan baƙaƙen maganganu, bisa yadda yake cewa wannan ai tamkar zakin ma da shi, saboda shine shugaba ga Najeriya. Charlie ya ce masa shi dai bai kama suna ba, sannan kuma shi dai bai zage shi ba, kuma bai ji duniya ta zage shi ba, amma idan ya zargi shi ya zaga, to da shi yake. Bola Ahmed Tinubu ya ce duk abin da ya faru da shi, shi isiya kuma shi ya sani. Wannan zargin ne ya sa Charlie ce dole sai sun yi shari'a da Bola Ahmed Tinubu, saboda ya ce duk abin da ya biyo baya a Nijar shi ya siya da kuɗinsa. Bola Ahmed Tinubu ya fito kuma ya wanke kansa bisa yadda yake gaya wa Charlie, ya ce shi wallahi bai sani ba, sannan kuma ba da saninsa aka wannan ta'addanci a Nijar ba, amma maganarsa ita ce ta sa aka ganin kamar akwai saka hannunsa a cikin ta'addancin da aka yi wa Nijar. Charlie, zancen da ake muku a yanzu haka, ya ce sai ya maka Bola Ahmed Tinubu a kotu saboda a kwato wa al'ummar su haƙƙi, sannan kuma a kwato ƙasar tasu 'yanci. Saboda dan me zai ce zai musu ta'addanci, kuma saboda me zai ce zai musu wannan ɗanyen aikin? Bola Ahmed Tinubu ya ɓallo kansa ruwa a yanzu yanzu, saboda ya tabbatar da Charlie ba mutum ne wanda ake wasa ba, sannan kuma mutum ne wanda baya ɗaukar raini, sannan kuma baya ɗaukar wargi, ma'ana rainin hankali. Wannan dalilin ne yasa Charlie ya faɗa masa, ya ce kai Bola Ahmed Tinubu, ka shiga hankalinka, sannan kuma ka san me suke fitowa daga cikin bakinka. Mutanen Nijar sun fito sun goyi bayan mai gidansu kuma shugabansu, bisa yadda suke cewa tabbas kar iya dai ƙyale Bola Ahmed Tinubu, shine nan ya haddasa wannan fitinar, ba kowa ba. Bola Ahmed Tinubu ya ce ba shi da hannu, sannan kuma ba shi da masaniya akan wannan lamarin, amma ya ce idan ba su yadda ba, duk abin da za a yi, ya ce a shirye yake. Wannan kalmar da Bola Ahmed Tinubu ya faɗa wa Charlie hakan ne ƙara tabbatarwa da Charlie Bola Ahmed Tinubu tabbas akwai sa hannunsa, sannan kuma da saninsa aka shigo aka wa Nijar wannan ta'adin. Charlie ya fito ya ce in dai bai biya diya abin da aka rasa da dukiyoyin al'ummarsa ba, da rayukan da aka rasa ba, ya ce to shirya wa kansa da kansa wasu abubuwa da zai faru da shi, in ji Charlie ɗin. Kuma ya ce abin da yi masa shi ba zai wa talakan Najeriya ba, amma ya ce abin a kansa iya shi kaɗai zai wa abu, kuma abin dole sai ya dame sa. To masu saurare, ku ƙara kasancewa tare da mu a tasha mai albarka domin samun ku gamsassun bidiyo da cikakkun bayanai, saboda ku tabbatar da tashar Arewa Blog TV tasha ce ingantacciya mai kawo muku gaskiyar abin da ya kunsa, saboda tasha ce wacce ba ta kawo zancen banza, sannan ba ta kawo muku shaci faɗi. Hakan ne sa ta samu lambar yabo a duniya baki.